Wato jama'a, ina so ku tsaya ku saurari wannan bidiyon. Wato asalin sojojin Najeriya. Wato jama'a, ina so ku tsaya ku saurari wannan bidiyon. Wato asalin sojojin Najeriya kenan. Asalin sojojin Najeriya na da, ba na yanzu ba. Na yanzu fa an canja su. Yanzu ba sojoji muke da su a Najeriya ba. Amma sojoji na da masu zuwa wata ƙasa ma su kawo zaman lafiya irin su Liberia. Wayanda suka yi gumurzu iya gumurzu wanda ba za a taɓa manta da su a Liberia ko kuma Sudan ba ko kuma Australia ba. Na dan, amma wallahi na yanzu kaki ne kawai. Daga kaki sai hula sai takalmi sai iya taku da dressing a cikin gari. Ba asalin sojojin, wallahi mun rabu da su tun shekarun baya. Asalin sojojin mun rabu da su a shekarun baya, shekaru da dama wallahi.
Ali Suwaga manya. To jama'a, kun ji da abin da Ali Suwaga ke cewa. Mu gyara zama mu saurara mu da ku, mu ji su waye asalin sojojin Najeriya. Wato wannan update ne wanda muke ɗauke da shi wanda yake mai muhimmanci. Lallai yana da kyau kowa ya gyara zama. Za mu bar ku da Ali Suwaga ya yi iya sharhin shi, sannan ku ji menene ke ƙoƙarin faɗa muku akan sojojin. Za ku ji yana cewa wai waɗannan su ne asalin sojoji na Najeriya na da. Yanzu kan ai an riga an canza su. Yanzu ma suna nan a yadda suke. Kawai dai matsalan ƙwaya ɗaya ce. Shuwagabannin sojojin namu ne na yanzu an riga an siye su, sun zama 'yan siyasa. Yawwa. Musamman a zamaninmu da muke ciki na wannan siyasar ta yanzu. Sun riga sun zama kawai suna bin umarnin mai gidansu ne kawai. Dama shi kuma soja na ƙasa bai isa ya wani abu ba, ba tare da izinin manyansa ba. Yana da ikon yin kaza, yana da ƙarfin yin kaza, yana da daman yin kaza, amma ya zai yi? Ba zai yi ba tunda ogan shi na sama bai ba shi umarni ba. Ɗan motsi kaɗan kai nan wanda ba a gane ba kuma sai a kama ka maka sharri. A ce ka yi yunƙurin juyin mulki ko wani abu makamancin wannan. Ba wanda baya faruwa a ƙasar tamu, sai dai Allah ya gyara mana, ya kawo mana ƙarshen azzalumai, ya kawo mana shuwagabanni na gari kawai. Shi ne fatan da za a yi, amma sojojinmu suna nan a yadda suke. Na jiyan ma da na yau ɗin dai duk su ne. Wallahi kawai dai kyakkyawan shugabanci ne muke nema ta ko'ina. Ta ɓangaren sojan, ta ɓangaren siyasan, da ta kowane ɓangare ma. Allah dai ya gyara mana. Da haka mu je zuwa kawai mu saurara mu ji me ke faruwa. Kar a manta da yi mana liking, sharing, mun gode.
Da dama wallahi mun rabu da su, amma na yanzu na rantse da girman Allah, to ba za dai mu ce masu ɗaura ɗan kwali ne ko wani abu, ba za mu faɗa haka ba dai, amma dai yanzu ba mu da sojoji gaskiya. Wanda ga su Bello Turji nan kullun ƙara ci gaba suke da 'yan ta'adda da 'yan Boko Haram, amma sun gagara. Wasu ƙasashe suke zuwa su kawo zaman lafiya fa, wasu ƙasashe suke zuwa su kawo zaman lafiya su kwantar da tarzoma su dawo, amma na yanzu gabaki ɗaya ni ko zuci ko kawai dai kakin aka ba su da kokin ba zuciyar. Allah ya sa mu dace, ku tsaya ku saurara ku ji.
Akwai lokacin da sojojin Najeriya suna da camp a Kenema. Sun shigo ta Liberia. Lokacin suna ƙoƙarin kama Freetown ɗin, 'yan tawaye sun mamaye cikin Freetown da sauran garuruwan. Wannan garin Kenema shine yake da boda da Liberia. Sai shi wani soja general ne, sai aka ce an haihuwa, matarsa ta haihu. Brigadier ne a lokacin. Aka ce matarsa ta haihu. Kuma yana so sai ya zo Freetown, zai zo wannan lungen sannan ya tashi zuwa Najeriya. An ce kuma hanya babu kyau. Sai an wuce garuruwa.
Yake dawo.
Soja ne na Najeriya. Dan brigadier general a lokacin. Suna can ana wannan, sun shigo ta Liberia, sai aka ce ai matarsa ta haihu a Najeriya. Yana da buƙatar ya zo. Wanda ɗan damuwa ta rashin lafiya da waye. Hanya kuma babu kyau. 'Yan tawaye sun tare hanya. Domin daga nan sai ka taho garuruwa irin su, ka zo ka tadda akwai wani gari ana ce man Moyamba waye, daga Moyamba za ka taho garuruwa Mile 91, Mile 92 har zuwa cikin Freetown. Ya ce shi kuma sai ya tafi. Aka jera motoci na sojoji. Aka ɗauko duk manya-manyan makamai da kake tunani aka ɗora, aka zuba yara matasa.
Aka ce
A Najeriya tana da ƙarfi. Watan da aka jera convoy aka fita, aka bi hanya da daddare. 12n dare, ƙarfe 1n dare aka hau hanya. Watan tun da sojojin Najeriya suka hau hanya da convoy ɗin general ɗin nan, aka dinga danna wuta. Lalace da suka shiga cikin Freetown.
Sai da suka shiga,
sai da ya je cikin Freetown, sai ya hau jirgi ya zo Najeriya ya ga matarsa.
Saboda a lokacin ai sojoji ne na gaske. Janar Abacha ne. In aka ce a yin shi an yi.
La ilaha illallah.
Babu gudu babu ja da baya. Ana son ƙasar fiye da yadda ake son.
Wallahi shi yasa kullum muke addu'a, Ubangiji Allah ya kawo mana canji a Najeriya gabaki ɗaya, canji amma na sojoji. Duk lokacin da Allah ya kawo mana canjin sojoji, wallahi duk wa'annan manya-manyan sojojin, na rantse da Allah da sai an yanke musu hukuncin kisa, don wallahi sun cancanci kisa, sun cancanci kisa, na rantse da Allah. Saboda me? Saboda sun ɓata sojoji suna, sun ɓata sojoji suna, sun kai sojojin, sun lalata darajar sojojin Najeriya wallahi. Dan Allah ku tsaya ku ji wa'azin da Albani yayi akan asalin sojoji na gaskiya. Amma yanzu ga mu nan da su Bello Turji, gari gari suke, abin da suka ga dama suke yi, garuruwa suke tayarwa a ƙasar da muke tunanin akwai soja. Ga yankin tafkin Chad can, ga 'yan Boko Haram nan sun yi ƙawanya a Maiduguri. Iya Maiduguri ce kaɗai baka isa ka yi tafiyar kilomita 30 ba za a gansu da manya-manyan bindigunsu. Idan ka je Neja haka, ga Lakurawa nan. Idan ka je Kebbi, ga Lakurawa nan. 'Yan ta'addan ma amma sun ma rasa inda za su yi. Amma da Allah ku tsaya ku saurari asalin sojojin kenan, asalin sojoji na ba shi yasa muka ce an canja mana sojoji. Ku tsaya ku saurara ku ji.
Lokacin Abacha akwai Niger Delta? Dare ɗaya sa aka je aka yi maganin su, shikenan aka zauna lafiya. Amma yanzu an zo ana neman sulhu da ɗan Niger Delta. Da hakan an nemi sulhu da waɗannan, sai wasu sababbi su taso. Amma Abacha ne, eh, aha, amma Abacha da ya zo fa kada kai ya kawai. Almustapha ya san fassarar bakin. Ya kada kai kawai shikenan, ce "Slash them all" kawai shikenan, shine ma'ana kada kan. Shi kuma Almustapha ya san me ake nufi. Kawai aka je aka ritsa garin, aka ce duk abin da yake tsaye to a kwantar da shi kafin gari ya waye, ko gida ko mutum ko bishiya ko kare, har kaza in suka ji ta yi tsalle sai sun harbe ta. Duk wanda ya rayu a Ogoniland lokacin to lambu ya bi ƙasa, amma inda ya miƙe to sun kau da shi. Kafin gari ya waye duk abin da ke tsaye a garin sun kawar da shi. Shikenan sai ƙasa ta zauna lafiya. Sai aka zo yanzu aka ce ana neman sulhu da su dan tawaye. To gwamnatin Najeriya wai tana ganin cewa waɗannan mutane wai su ma musulmi ne. Waɗannan mutane wai yaya za a wai na taɓa ji wai a nan Sokoto ana cewa wai a raba masallaci, ɗaya a basu na Shehu, ɗaya a basu na Bello.
Ba don Trump ya hana mu ba, za mu kai mugayen hare-hare a ƙasar Siriya. Za mu ƙwace gurare da dama a ƙasar Siriya, za mu mamaye ta gabaki ɗaya. Ya hana mu ba. Ba don Trump ya hana mu ba, za mu kai mugayen hare-hare a ƙasar Siriya. Za mu ƙwace gurare da dama a ƙasar Siriya, za mu mamaye ta gabaki ɗaya. Za mu yi jugu-jugu da gwamnatin Siriya, za mu ƙwace mulkin gwamnatin Siriya gabaki ɗaya. Za mu kai mugayen hare-haren da ba mu taɓa kai irinsa a ƙasar Siriya ba. A cikin 'yan kwanaki kaɗan za mu mai da ƙasar Siriya tamkar Gaza. A cewar wa? A cewar ƙasar mamaya. Kun san saboda mi? Yanzu dai gashi nan, duk abin da aka ce muku ba dan Allah aka yi shi ba, duk abin da aka ce an gina shi ne saboda wata manufa daban ko kuma saboda kare wata manufa daban, to kana zaune zaka ga ta zo ta bare. Tun lokacin da Jamhuriyar Musulunci ta yi sanarwar cewa za ta kai mugayen hare-hare kan gwamnatin Siriya idan gwamnatin Siriya ta sake ta karɓi umarnin ƙasar mamaya da ƙasar Amerikan wajen kutsawa Labanan, tun daga wannan lokacin gwamnatin Siriya ta ja baya, ta ja baya, bata kai hari ba. Saboda me? Saboda babbar warfawa ta yi magana, babbar warfawa wadda ba ƙasar da ta isa ta dakatar da ita, kuma makaminta zai iya zuwa duk inda ya ga dama. To tun daga wannan lokacin fa ita kuma ƙasar mamaya da ƙasar Amerikan suke ta ziga ƙasar Siriya da cewa su shiga, wato su ɗauki sojoji da motoci da kayan fada su shiga kudancin Labanan, inda gwamnatin Siriya kuma ta ƙi shiga, ta tsaya a gefe. To wannan abin ya fusata ƙasar mamaya, sannan kuma ya fusata ƙasar Amerikan, har ƙasar mamaya tana ikirarin cewa za ta kai mugayen hare-hare kan gwamnatin ƙasar Siriya, za ta kai mugayen hare-hare, sannan kuma za ta fara mamaye ta, tunda yau su ne suke ba su umarni ga abin da za su yi musu. Daman dan shi suka ɗaura su akan mulki, dan su suka karɓi mulkin Siriya, dan su yi musu wannan aikin suka ɗaura su. To in har ba za su yi musu wannan aikin ba fa, to fa za su ƙwace, za su yi dugu-dugu da ƙasar, za su yi daga-daga da ƙasar, za ma su ƙwace mulkin ƙasar gabaki ɗaya, su mamaye ƙasar, su haɗa ta ma su maida ta tamkar Gaza, sannan kuma su maida ta ƙasar mamaya gabaki ɗaya. Wato jama'a, na rantse da Allah, kana zaune, kana zaune, Allah yake bayyana maka komai da komai. Ina masu ƙaryar sunna?
Masu cewa gwamnatin Siriya gwamnatin Ahlus Sunna ce. To yanzu gashi nan muradai ne aka tura wa ƙasar Siriya akan cewa ta shigo ta yaƙi dakarun mai nasara. Jamhuriyar Musulunci warfawa ga baki ɗaya, wacce tafi ƙasar mamaya, tafi ƙasar mamaya, tafi ƙasar America, ita kaɗai ne kawai ta tura saƙo. Tura saƙon nan ke da wahala, ƙasar Siriya ba ta bi ta rikice. Saboda mi? Saboda ta ga ƙasashen da suka fita arziki an kai musu hare-hare, ta ga ƙasashen da suka fita makamai an kai musu hare-hare, ta ga ƙasashen da suka fita kuɗi, suka fita ƙawata komai da komai. Hare-haren jamhuriyar Musulunci ya kai duk inda take so da kai. To ta ya za a yi mu da bamu shirya komai ba, ba mu da komai, ba mu da kariya ta komai, mu yadda mu shiga abin da aka gargaɗe mu? Sai suka tabbatar da cewa to fa yanzu umarnin Iran za mu bi, ba umarnin ƙasar mamaya ba. Nan take ƙasar mamaya da ƙasar America suka fusata, kuma suke so su tirsasa ƙasar Siriya akan mi? Akan fa dole sai sun yi musu wannan aikin, su kuma sun ja baya. To dai yanzu magana da nake muku, shugaban ƙasar America Trump shine yake dakatar da ƙasar mamaya kan cewa kar ta kai mugayen hare-hare ko kuma ta ɗan dakata kaɗan. Amma a labarin da yake zuwa mana ta ƙasa kuma, gwamnatin Siriya a yanzu haka tana wani muggan haɗaka da ita da gwamnatin Turkiya, har ma ana tunanin cewa shugaban ƙasar Turkiya, wato Erdogan, zai iya kawo ziyara cikin Siriya da kuma haɗin kan tsaro mai ƙarfi wajen mi? Wajen kaucewa ƙasar mamaya ko da kuma kaucewa ƙasar America da kuma neman kariyar ƙasar Turkiya akan hare-haren da ƙasar mamaya take ƙoƙarin kawo musu cikin Siriya da kuma ƙoƙarin hana ta mamaya. Duk abin da aka ce muku akwai munafurci, kun ga yanzu ba da son samu ne, da a ce ba dan jamhuriyar Musulunci ta san me suka yi ba, kuma munafurci ne ba, kuma ba addinin ne ba ƴan uwantakan bane, sun fi ƙaunar Yahudawan, sun fi ƙaunar Yahudawan a kansu, da yanzu jamhuriyar Musulunci ce za ta iya zuwa ta kare su, asali ma ta taimaka musu. Amma sai koma wajen Erdogan, wanda da shi da su ɗin ma duk ɗaya ne. To Allah ya sa mu dace. Muna ma wannan bidiyon da kuke gani, jirage ne na ƙasar America da kuma ƙasar mamaya wanda suka dinga turo shi, wanda duk jirgin da ya shigo sararin samaniyar jamhuriyar Musulunci, to jamhuriyar Musulunci tana amfani da makamanta tana harba wasu, wasu kuma tana sauke su. Ba wai sauke jiragen bane ko kuma kama jiragen ne matsalar ba, ko kuma har tarwatsar da jiragen ba, ba shine matsalar ba. A ciki za ku ga wani kwamandan sojoji yana bayani a cikin izza da kuma kwanciyar hankali, wanda yake cewa mu muna jin daɗi ma kullum mu dinga ganin wata sabuwar fasaha ana amfani da ita a ina? Ana amfani da ita akan sararin samaniyar jamhuriyar Musulunci. Saboda mu yanda muke da yaƙini, muke ganin cewa muke da yaƙini, kuma Allah ya bamu baiwar harbo kowane irin jirgi. Duk wani jirgi da ƙasar Amerika take tunanin ta mallaka a duniyar nan, ba wanda ba ya amfani da shi wajen harbo shi ba, wajen shigowa sararin samaniyar mu, kuma cikin ikon Allah mun sauke shi. Idan muka sauke wannan jirgin ko kuma muka harbi wani ɓangaren sa, yace muna da makamin da idan muka harbe shi zai bandeji ne, komin shi ba za a samu ba. Yace amma ba ma amfani da irin wannan makamin. Yace ba don komai ba, muna so mu dan shafi wani, mun ga za mu iya sauke shi, mu sauke shi. In kuma mun ga zai ba mu wahala, za mu harba mai makamin da zai je ya dan shafe shi sai ya faɗo. Idan ya faɗo, yace za mu ɗauko shi ne mu zo mu tara shi a nan. Yace akwai yara ƙanana masu basira wanda suna cikin suna ɗaukan koyarwa, suna ɗaukan koyarwa kuma suna karantar abubuwa da yawa. Yace to za mu kawo su nan gurin ne wajen mi? Wajen ɗaukan fasahar jiragen nan. Idan muka ɗauki fasahar jiragen, idan akwai jirgin da ya kamata mu ƙara masa fasaha, za mu ƙara masa. Idan akwai jirgin da ya kamata mu canja masa loli, za mu canja masa. Yace duk jirgi ɗaya idan aka jeho mana, idan ba mu da wannan fasahar, to za mu saci wannan fasahar ta wannan jirgin da muka harbo shi, sannan kuma za mu ƙara tamu fasahar wajen mi? Wajen ci gaba. Yace ci gaban mu fa ba komai bane. Yace duk ci gaban da muka yi a makami, yace duk irin makamin da ake harbo mana ne. Duk makamin da aka harbo mana muka tabbatar da ba mu da irinsa, idan ya zo to za mu sauke shi a cikin baiwar da Allah ya yi mana da kuma Allah ya bamu. Idan muka gamo wannan fasahar, to a cikin wannan fasahar da muka tatso kuma za mu dan iya gaba a cikin fasahar da muka tatso a wannan jirgin da ko kuma makamin da muka harbo. To cikin ikon Allah, Allah zai dan bamu baiwar karawa gaba, mu samu wata fasahar da ma za mu iya kera wanda ya fi wannan, wanda ya fi wannan. Ya ce to duk da irin wa'annan jiragen da wannan makamin, duk daga shi ne fa muka kirkiri tamu fasahar da yanzu muka gagari duniya kuma aka rasa yadda za mu yi. Ya ce su yanzu kullum roƙon Allah suke, suna so a samu wani makamin da za a gwada shi a jamhuriyar Musulunci. Yanzu magana nake muku fa, jirage marasa matuƙa masu tsada na ƙasar Amerika da ƙasar mamaya, a yanzu ƙasar Amerika ina ganin a cikin jirginta kashi a cikin jirginta, a cikin jiragenta, kusan kwatan jirginta, kwatan jirgin da ƙasar Amerika ta ƙirƙira a duniya, musamman jirgi mara matuƙi, jamhuriyar Musulunci ta sauke su.
Ta sauke su kuma kala daban-daban ne, kuma kowanne idan ta sauke shi sai ta ƙirƙiri wanda ya fi shi fasahar, wanda tana nan ma bata fara amfani da shi ba. Haka kuma ƙasar mamaya, haka kuma makaman, wanda ya ce su suna marhaba kuma suna jin daɗi, suna so su ga wasu sabbin makamai ko kuma sabbin jiragen yaƙi ko kuma sabbin wani abu a dinga amfani da su a ƙasarsu. Wannan shi yake sa suke haɓaka, suke ci gaba. Ba sa so a kullum a dinga amfani da abin da yake tsoho a gurinsu. Kullum sabo suke so, kuma sabo. Ita kuma ƙasar American tana amfani da sabuwar fasaha ta ne wajen yadda za ta samu nasara a jamhuriyar musulunci. Ita kuma jamhuriyar musulunci ba za a samu nasarar ba, ita kuma tana so sabon abu ya shigo yadda za ta ƙara fasaha ta. Kai ka ji wata baiwa da wani ikon Allah fa. To Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su a gama. Wato jama'a, ƙasar mamaya ta fusata a daidai lokacin da wani kulli da suka haɗa na ƙoƙarin amfani da ƙasar Siriya wajen umartar dakarun Siriya, ko kuma ce sojojin Siriya, da ƙoƙarin kutsawa kudancin Labanan da fafatawa da dakarun mai nasara, wato dakarun Hezbollah kenan. A daidai lokacin da jamhuriyar musulunci ta yi wa ƙasar Siriya warning, ta ce za ta kai mata hare-hare har fadar shugaban ƙasa idan ta sake ta yadda ko kuma ma ta karɓi wannan tayin ko kuma ta shiga wajen taimakawa ƙasar mamaya da ƙoƙarin kawo ƙarshen dakarun mai nasara na Labana. To fa yanzu ƙasar mamaya ta fusata, tana nan tana kai mugayen hare-hare a wasu ɓangarori na ina, na kudancin Labanan da kuma na ƙasar Labanan gabaki ɗaya. A yanzu magana da ke muku, dubun dubatan al'ummar ƙasar Labanan ne suke gudun hijira, suke tsallakawa ƙasashe makota wajen samun mafaka, yanda ƙasar mamaya take ganin cewa ita kaɗai ma za ta iya kuma ba za ta bari ba. Daidai lokacin da shirinsu, wato da shirinsu, saboda jamhuriyar musulunci ta lalata shiri biyu ne, ko kuma ce shiri uku ne ga ƙasar mamaya. Farko, ƙasar mamaya ta yi amfani da gwamnatin Labanan lokacin da suka haɗa shirin nasu da ko kuma ƙoƙarin yadda za su shiga su kawo ƙarshen dakarun mai nasarar Labanan. Wato ƙasashe ne guda uku. Idan na ce ƙasashe ne guda uku, na farko akwai ƙasar American wanda za ta kawo sojojinta ta jibge a nan cikin Labanan din, a yi amfani da sojojin Labanan wajen daidai lokacin da dakarun a wato sojojin Siriya suka yi ƙoƙarin shigowa, sai kuma na Labanan su taso, sai kuma na ƙasar American din ma su taso wajen taimaka musu wajen kutsawa da amfani da ƙarfi wajen kawo ƙarshen dakarun mai nasara kenan. A inda ƙasar wato ƙasar jamhuriyar musulunci ta dakatar da Siriya, kuma sun san da cewa idan suka sake suka yi fa, na rantsi da girman Allah, jamhuriyar musulunci ba ma wai Siriyan ba, shugaban ƙasar Siriya ma za ta iya ganin bayan shi baki ɗaya. Saman ta ɗau alƙawarin cewa to mulkin da yake gadara an bashi ma, mulkin da yake ganin cewa sun zo sun ɗaura shi da ƙarfi, to ita ba za ta iya kawo ƙarshen mulkin ma, kai ƙarshen ƙasar ma baki ɗaya. Tunda jamhuriyar musulunci ta ce idan na tashi kai hare-hare na, ba zan tsaya ga lalata sansanonin sojojinka ba, zan kai hare-hare ne har fadar shugaban ƙasa. To kun ga shi Itimis shi ma kanshi ba zai samu tsira ba. To yanzu hakan sun tsorata, sun ja baki, sun yi shiru. Kuma asalin sojojin Labanan wanda ake so a haɗa kai da su wajen da sojojin American wajen taimakawa ƙasar mamaya da kutsawa, su ma wannan gargaɗin da jamhuriyar musulunci ta yi musu, su ma sun tabbatar da cewa abun ba zai rabu da su ba. Idan dakarun musulunci wato na Labanan suka tashi, to daga cikin sojojin Labanan din ma za ta iya fashewa wajen yaudarar sojojin ƙasar American da kawo ƙarshen shugabaki ɗaya, ba za su iya ba. To yanzu ƙasar mamaya tana nan tana kai mugayen hare-hare wato kudancin Labanan da wasu ɓangarorin da jamhuriyar musulunci ta ce idan aka kai wannan hari, aka kai hari wannan gurin, za ta mai da martani. Tana kai mugayen hare-hare wanda har ta kai ta kawo al'ummar Labanan suna ficewa daga gidajensu suna tsallakawa makota. Amma jamhuriyar musulunci wato da sauran dakarunmu sun ja baki sun yi shiru. Wato ɗaurin talala aka yi wa ƙasar mamaya ta ci gaba da kai hare-hare ɗin. Idan aka juyo ta don wannan karan, zamu iya cewa a cikin yan kwanakin nan ko yan awannin nan, abinda ba zai wuce kwana 1 kwana 2 ba, za ku ga wani mugayen hare-haren da za a kai wa ƙasar mamaya, wanda ƙasar America tana kallo ba za ta iya taimaka mata ba, ƙasashen Larabawa suna kallo ba za su iya taimaka mata ba. An mata wani ɗaurin talalan wanda idan aka fara dukanta, na rantse da girman Allah, sai ta nemi taimakon duniya ba mai dafa mata, musamman yadda take kai mugayen hare-haren nan don ta fusata ƙasar, ta fusata jamhuriyar musulunci ta kai mata hari, ita kuma ƙasar American ta taimaka wajen kare ta, wanda sun san da su kan sun san da cewa a yanzu, a matakin da ake ciki a yanzu, ƙasar American ba za ta iya kare kanta ba ma, barantana kuma ta kare ƙasar mamaya. Yanzu kuma a kadamin da ake ciki, jamhuriyar musulunci za ta iya kai hare-harenta inda take so, a inda ta ga dama, a gurin da ta ga dama, da kuma taimakawa dakarunta wajen ƙoƙarin kutsawa su ƙarasa aikin.
Su ƙarasa aikin mi su shiga ƙasar mamaya, su ƙarasa aikin a lokacin da suka ga dama, saboda duk hannayen da ake tunanin cewa za su zama barazana ko kuma za su yi gate, an riga an rufe su. A yanzu dai mu addu'ar da muke yi, jira muke yi jamhuriyar wato ƙasar Siriya ta gwada jarrabawa ko kuma ta shiga ta ga yadda za a yi mata fatattaka, yadda dakaru za su zo su shiga ta Siriyan ma su tsallako su shigo Lebanon din wajen kurmushe ƙasar mamaya. Idan ko ba haka ba, iya ƙasar mamaya kaɗai, wato iya jamhuriyar musulunci da dakarun mai nasara za su yi fatattakar da suka daɗe ba su yi ta ba. Wajen yadda suke ganin cewa a ƙasar mamaya tana kai mugayen hare-hare, wanda muna tunanin cewa tsakanin yau da gobe ko kuma zuwa anjima jamhuriyar musulunci za ta kai wani mugayen hare-hare ƙasar mamaya da kuma taimakawa a daidai lokacin da take kai wannan harin. Kuma dakarun mai nasara za su fito da ƙarfinsu wajen ƙunƙurin kutsawa da kawo ƙarshen ƙasar mamaya. A wannan karan dai babu madadi, insha Allah ƙasar mamaya ƙarshen ta ya riga ya zo, musamman yadda ta taro macin da ba ta da wanda za su kare ta, ba ta da masu taimaka mata, a daidai lokacin da take ganin cewa gwara ta fasa uban kowa ma ya kore. To Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya.
A wannan kenan. Idan muka koma cikin jaridu, muna da labarai daban-daban. Bara mu fara da jaridar nan ta Nijar Hausa 24, inda suka rawaito mana cewa shugaban rundunar sojin Turkiyya ya tattauna ta wayan tarho da takwaransa na Nijar Janar Musa Sala'u Barmu. A cewar ma'aikatar tsaro ta Turkiyya, shugabannin biyu sun tattauna kan haɗin gwiwar tsaro da kuma batutuwan da suka shafi yankin. Idan kuma muka koma shafin Ali Suwaga har ila yau, za mu ga cewa rahoto: Ministan aikin gona na Iran ya bayyana cewa ƙasar Iran ba ta fara amfani da ajiyar kayan abinci da sauran muhimman kayayyaki na gaggawa da take da su ba, kuma babu wani ɓangare daga cikin waɗannan ajiyoyi da ya ƙare. Ministan ya ce takunkumi ko ƙuntatawar da ake yi wa Iran ba sabon abu ba ne, domin ƙasar ta daɗe tana fuskantar irin wannan yanayi. Ya kuma bayyana cewa farashin yawancin kayan masarufi da abinci na yau da kullum yana nuna raguwar farashi idan aka kwatanta da makon da ya gabata da kuma watan da ya gabata. A cewarsa, tun bayan fara yaƙin da ya kwashe kwanaki 40, Iran ba ta dogara da ajiyarta ta gaggawa ba, maimakon haka adadin waɗannan kayayyaki na ci gaba da ƙaruwa. Ministan ya ƙara da cewa duk da ƙuntatawar da ake yi wa Iran, ƙasar tana da hanyoyi daban-daban da take bi wajen samun kayayyaki da kuma gudanar da harkokin kasuwancinta. Wannan shi ne. Idan muka matsa gaba kaɗan, za mu ga cewa rahoto: ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya yi Allah wadai da harin da aka kai kan ofishin Firaministan Kurdistan, yana mai cewa babu wani dalili da zai halasta kai irin wannan hari. Araghchi ya kuma yi kira ga abokan Iran na Kurdawa da su kasance cikin taka-tsantsan, yana gargaɗin cewa za a iya amfani da wasu hare-hare na bogi domin haifar da rashin jituwa da raba kan maƙwabta. Ya tunatar da cewa Iran ta taɓa tallafawa Kurdawa A lokutan da suke fuskantar barazana daga Saddam Hussein da ƙungiyar ISIS. Haka kuma ya nuna godiya ga hukumomin Kurdistan bisa matakan tsaro da suke ɗauka a yankin iyakar ta Iran. Har ila idan muka matsa gaba, za mu ga cewa a wannan shafi na Ali Suwaga, rahotanni daga kafar yaɗa labaran Siriya ta Al-Ikhbariya suna cewa wani jami'in soji ya bayyana cewa Isra'ila ta kai hare-haren sama guda takwas kan titin saukan jiragen sama na sansanin sojan Abu al-Duhur da ke gabashin lardin Idlib. A cewar majiyar, hare-haren sun haifar da asara da lalacewar wasu sassan ababen more rayuwa na sansanin, amma babu rahoton wani mutum da ya jikkata sakamakon harin. Idan muka matsa gaba kaɗan, za mu ga cewa sabon rahoto: Iran ta ce ba za a buɗe mashigar Hormuz ba har sai Amurka ta cika sharuɗɗan yarjejeniya. Kakakin Majalisar Dokokin Iran Mohammad Bagher Ghalibaf ya bayyana cewa Iran za ta ci gaba da hana zirga-zirgar jiragen ruwa ta mashigar Hormuz har sai Amurka ta aiwatar da abubuwan da aka amince da su cikin yarjejeniyar fahimtar juna. Ghalibaf ya ce daga cikin muhimman abubuwan da Iran ke buƙata akwai ɗage takunkumin sojan ruwa da aka sanya wa tashoshin Iran, cire takunkumi da ya shafi fitar da man fetur da kuma sakin kadarorin Iran da aka daskarar a ƙasashen waje. Ya kuma jaddada cewa buɗe mashigar Hormuz zai dogara ne da cikar wa'adin sharuɗɗa yayin da tattaunawar Iran da Amurka ke fuskantar matsala. Lamarin na ƙara haifar da damuwa a kasuwancin makamashi na duniya saboda mashigar Hormuz na daga cikin muhimman hanyoyin safarar man fetur da iskar gas a duniya. Wannan shi ne. Idan muka matsa gaba kaɗan, za mu ga cewa rahoto: Siriya ta yi Allah wadai da hare-haren Isra'ila. Ma'aikatar harkokin wajen Siriya ta yi kakkausar suka kan hare-haren sama da Isra'ila ta kai kan sansanin soji na Abu al-Duhur da ke lardin Idlib. Ma'aikatar ta bayyana harin a matsayin wani mataki na ta'addanci da ba shi da hujja tare da cewa ya saɓawa ikon Siriya da mutuncin iyakokinta. Ta kuma yi gargaɗin cewa irin wannan hari na iya ƙara dagula tsaro da kuma lafiyar yankin. A cewar rahotannin gidan talabijin na Siriya Al-Ikhbariya, wanda wato ya naƙalto wani jami'in sojin, jiragen yaƙin Isra'ila sun kai hare-hare takwas kan titin sauka da tashin jirage na sansanin Abu al-Duhur da ke gabashin Idlib a yau. Har ila yau za mu ga cewa rahoto: Iran ta ce an kama wani da ake zargi da tattara bayanan wurare masu muhimmanci. Rundunar 'yan sandan Iran ta sanar a ranar Talata cewa ta kama wani mutum a birnin Tehran bisa zargin Tattara hotuna da bayanan wurare masu muhimmanci tare da tura musu bayanan taswirar wuraren. 'Yan sanda sun ce an miƙa wanda ake zargin ga hukumomin shari'a domin ci gaba da gudanar da bincike da kuma ɗaukar matakin da ya dace. Rahotanni sun bayyana cewa lamarin ya shafi bayanan da hukumomin Iran ke ɗauka a matsayin masu matuƙar muhimmanci ga tsaron ƙasar. Har ila yau a cikin wannan shafi za mu ga cewa rahotanni daga Falasɗinu, wani yaro ɗan Falasɗinu ya samu rauni sakamakon harbin bindiga da ake zargin dakarun Isra'ila ne suka yi yayin wani samame a sansanin Am'ari wanda ke gabashin birnin Ramla a yankin Al-Bireh. A wani labarin kuma, wasu mazauna ƙauyukan Isra'ila sun kai hari kan manoman Falasɗinawa a wajen ƙauyen Buraƙa gabashin Ramallah a yankin Yammacin Kogin Jordan. A baya an ruwaito cewa dakarun Isra'ila sun kama wani likitar Falasɗinawa wato Falasɗiniyya a birnin Ramallah. Rahoton ya ce wannan shi ne likita na uku daga birnin da aka tsare. Har ila yau wani sabon rahoton ya ce, rahoto daga UAE, ma'aikatar tsaron Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta UAE ta bayyana cewa na'urorin kariyar sararin samaniyarta sun gano makamai masu linzami guda biyu da aka harba daga Iran zuwa cikin yankin na UAE. A cewar ma'aikatar, dukkan makaman sun faɗa cikin teku, ɗaya ya faɗi a wajen ruwan tekun da UAE ke da ikon mallaka, yayin da ɗayan ya faɗi cikin ruwan yankin ƙasar. Hukumomin UAE sun ce dakarunsu na ci gaba da kasancewa cikin shirin ko-ta-kwana domin tunkarar duk wata barazana da za ta iya shafar tsaron ƙasar. Sun kuma jaddada cewa za su ɗauki matakan da suka dace domin kare ikon mallakar ƙasar, tsaro, zaman lafiya da muradunta na ƙasa. Har ila yau ga wani sabon rahoto inda ya bayyana cewa wasu dakarun da ke samun goyon bayan Saudiyya sun harba rokoki ƙirar wato Katyusha kan yankin Al-Aqama da ke gundumar Maqbana a yammacin lardin Taiz na Yemen. Rahoton ya bayyana cewa harin ya faru ne a cikin sahun tashin hankalin da ake fama da shi a yankin. Ga wani rahoton inda ya ce, rahotanni sun ce Saudiyya ta fara sanya ƙarin matakan bincike kan wasu hada-hadar kuɗi da ake turawa zuwa Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta UAE, matakan da ake amfani da su musamman wajen mu'amala da wuraren da ake ganin suna da haɗarin sarrafa kuɗaɗen haram. Wannan sabon mataki na iya zama dalilin da ya sa wasu kamfanoni suka fara fuskantar matsaloli wajen tura kuɗi daga asusun bankunansu da ke Saudiyya zuwa UAE a cikin 'yan watannin nan. Wasu 'yan kasuwa sun bayyana cewa bankunan Saudiyya Wasu 'yan kasuwa sun bayyana cewa bankunan Saudiyya sun jinkirta ko kuma suka ƙi aiwatar da wasu tura kuɗi da kamfanoninsu suka yi ba tare da an ba su cikakken bayani kan dalilin hakan ba. A cewar bayanan da aka samu, Babban Bankin Saudiyya ya buƙaci cibiyoyin kuɗi su ƙara yin bincike kan hada-hadar da za ta iya kasancewa cikin haɗarin safarar kuɗi, tallafawa ayyukan ta'addanci ko wasu laifukan kuɗi. Majiyoyi sun ce an sanar da wasu manyan bankunan Saudiyya a farkon wannan shekarar da su ƙara tsaurara matakan tantance hada-hadar kuɗi da suka shafi UAE. Wani babban jami'in wani kamfani na ƙasashen Yamma da ke aiki a Saudiyya ya kuma ce bankinsu ya ba su irin wannan bayani lokacin da suka nemi ƙarin haske kan dalilin jinkirin wasu hada-hadar kuɗi. Wannan kenan. Idan muka matsa gaba kaɗan, za mu ga cewa rahoto: Kakakin Majalisar Dokokin Iran Mohammad Bagher Ghalibaf ya yi kakkausar suka ga Amurka da wasu manyan jami'anta a wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Twitter. Da yake magana kan yaƙin da Amurka ke yi da Iran, Ghalibaf ya ce Amurkawa na ganin cewa ƙara matsin lamba kan Iran zai tilasta mata yin wasu rangwame, duk da cewa irin waɗannan sharuɗɗan ba sa cikin yarjejeniyar da aka cimma. Ya kuma soki Sakataren Baitulmalin Amurka da kuma Sakataren Yaƙi Pete, yana mai cewa ba su fahimci girman al'amarin da suke ciki ba kuma matakansu sun ƙara dagula lamarin. Shi wannan Ghalibaf ya yi amfani da kalaman ba'a wajen sukar jami'an biyu, inda ya buƙace su da su daina dogaro da wasu dabaru na banza ko na bazata domin warware matsalar da suka taimaka wajen haifarwa. Idan muka ƙara gaba kaɗan, za mu ga cewa rahoto, wato sabon rahoto: Iran ta musanta zargin harba makamai masu linzami zuwa Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa UAE kamar yadda muka karanto a baya, inda ma'aikatar harkokin wajen Iran ta ce zargin da Abu Dhabi ke yi ba shi da tushe. Tehran, babban birnin Iran, ta kuma bayyana cewa irin waɗannan zarge-zargen na iya ƙara raunana amincewa da zaman lafiya a yankin. A taƙaice, Iran ta ce ba ita ta harba makamai masu linzami zuwa UAE ba, yayin da UAE ta gabatar da nata zargin. Wannan kenan. Idan muka matsa gaba kaɗan, za mu ga cewa rahoto: Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta sanar da dakatar da harkokin kasuwanci, musayar kayayyaki da kuma wasu mu'amalolin kuɗi da Iran har zuwa lokacin da za a sake sanarwa. Mahukuntan UAE sun bayyana cewa matakin ya biyo bayan ƙarin tashin hankalin da ake samu a yankin, wanda suke ganin zai iya yin illa ga zaman lafiya da tsaron yankin da ma na duniya.
Afra Al-Hameli, daraktan sadarwa ta dabaru a ma'aikatar harkokin wajen UAE, ta ƙaryata wasu zarge-zargen da ake yi kan yanayin dangantakar tattalin arziki tsakanin UAE da Iran. Ta ce, duk da matakin da aka ɗauka, Abu Dhabi, wato babban birnin Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, na ci gaba da ganin tattaunawa, haɗin gwiwa da kuma haɗa kan ƙasashen yankin a matsayin muhimmin hanyoyin samun zaman lafiya, kwanciyar hankali da ci gaban tattalin arziki. Al-Hameli ta kuma jaddada cewa UAE za ta ci gaba da mutunta tsarin hada-hadar kuɗi na ƙasa da ƙasa tare da bin dokokin ƙasa da ƙasa da ƙa'idojin da ake amfani da su a duniya. Wannan shi ne rahotonmu na ƙarshe, sai kuma mun haɗu da ku a rahoto na gaba. Muna yi muku fatan alkhairi. Kada a manta da yi mana sharing, liking, ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullah.